General Nasir Zaki, kashi na 9. Gulak, Madagali, jihar Adamawa. Jikin Kaka Maidugu ya yi tsanani sosai, gashi ya ƙi yarda a kai shi asibiti. Kyauta ke dafa masa saiwowin magani da ganyayyaki. Duk magungunansa ta sani, don tun tana yarinya, Kaka Maidugu ke koya mata ilimin saiwowi da ganye. Ko idonta a rufe idan ta shafa saiwa ta shinshina za ta iya faɗin saiwar wata bishiya ce. Kaka, me yasa ba za ka musulunta ba? Tambayar da Kyauta ke yi wa Kaka Maidugu a mafiya Tambayar da Kaka, Kaka, me yasa ba za ka musulunta ba? Tambayar da Kyauta ke yi wa Kaka Maidugu a mafiya yawan lokuta kenan. Wani lokacin sai ya yi shiru, wani lokaci kuma sai ya ce mata, na yi rayuwa mai kyau, ban zalunci kowa ba, ban bi matan kowa ba, wannan ya ishe ni. Amma kaka ai kana shan giya. Kaka Maidugu ya ɗan yi tari sannan ya fara dariya. Addinin Bature da na Larabawa shi ya hana shan giya. Idan namiji bai sha giya ba, me zai sha? Menakul ya kira sunanta. Na'am kaka? Ya riƙo hannunta duka biyu ya ce, kowane irin addini kika zaɓa, ki tabbatar kin yi rayuwa mai kyau. Kada ki cuci kowa, ki taimaka wa duk wanda za ki iya, kin ji? To kaka, ta amsa tana murmushinta mai sanyi. Kwatam! Ta jiyo muryan babanta daga tsakar gida. Da gudu ta miƙe ta bar ɗakin kaka ta fita waje. Baba gani. John Yahaya ya karkace hularsa ya ce, zan je masallaci, me zan siyo idan ina dawowa? Manja ya ƙare. Sai me kuma? Bari in duba kicin. Ta yi maza ta shige ɗan tsurkukun ɗakin da aka yi da langa-langa inda suke dafa abinci. Ta fito ta ce, babu gishiri da magi. To zan siyo, na tafi. Ya fice daga gidan hannunsa ɗauke da carbi yana ja. Aikin gwamnati akwai daɗi akwai wahala, sai dai idan da rayuwa dukkan ma'aikaci wata rana zai ajiye aikinsa. Shirye-shirye ake a gidan Teacher John Yahaya saboda bikin retirement da ya yi daga aikin koyarwa. Tun yana matashi da ya fara aikin bai ci gaba da karatu ba, bai kuma canja wani aikin ba. Koyarwar dai da yake a primary school shekaru har 35 cif cif. Kyauta da wata 'yar anti Bata mai suna Naomi suka shigo cikin gidan ɗauke da markaɗen tumatir wanda za a yi miya da shi. Daidai Kyauta ta ajiye roban kayan miyan za ta wuce ciki. Anti Bridget ƙanwar mamanta ta yafico ta suka shige ɗaki. Bayanta da ya yi staining da jini Anti Bridget ta nuna mata tare da tambayar ta ko yau ta fara. Kyauta ta gyaɗa kai a kunyace. Sai da ta cire kayan jikinta ta kimtsa sannan ta fito tana wani nonnoƙewa. Gashi Anti Bridget ta gaya wa sauran matan wajen sai tsokalar Kyauta suke. Duk kunya ya rufe ta, ta koma ɗaki da gudu. An ci an sha, an kuma yi rawan al'ada. ‘Yan uwa da abokan arziki sun halarci bikin retirement ɗin John Yahaya. Teacher John na kowa ne. An shaide shi a matsayin mutum mai karamci. Ɗalibansa daga wajaje da dama sun halarci bikin. An kuma ba shi kyaututtuka na karamci. 2009, Jos, jihar Plateau. Ƙafafuwa biyu ke harɗe cikin bargo. Baƙin ƙafar ya sarƙe fararen ƙafan da suke da tabo-tabon baƙi alamun soyewar bleaching. Jan numfashi ta yi, ta sauke tana murmushi, haɗe da shafa gashin bakin mutumin da zufa ya riga ya wanke masa fuska. Ina son ka my lion. Say that again baby. I love you. Mo baby ta faɗa tana shigewa jikin mijinta. Za ka kashe ni da daɗi zaki. Daɗa rungumar ta yayi yana shafa gadon bayanta. Ƙaran wayar da ke ringing a saman wardrobe da ke gefen gado ya katse musu nutsuwar da suke ciki. Nasir ya sa hannu ya lalumo wayar ya ƙara a kunne. Amsa sallama ya yi da dakakkiyar muryarsa da ke nuni da daga bacci ya tashi. Dama maganar kayan kicin ɗin Aminatu ne, har yanzu baka turo kuɗi ba, Indo ta faɗa da zimmar wannan karan za a samu nasara don tun farkon wata take masa maganar. Sana'ar dillanci take yi yanzu a can Kano, kuma abin ya karɓe ta babu laifi. Tunda aka saka bikin Aminatu, take neman alfarmar a bata kwangilar kayan kicin tunda aikinta ne. Mo Baby da ke shafa gashin ƙirjin Nasir ya saka shi shaƙar numfashi kafin ya iya yin magana. Ki haƙuri, akwai ƙanin Munira da zai kawo kayan. Amma baban Al'amin sai ta yi shiru.
Ba sai ta yi dogon turanci ba, ta san kwanan zancen. Tun ba a je ko ina ba suka fara ganin abin da Iya take ta faɗa musu tun kafin a yi aure. Munira ta fara zame musu tsani tsakanin Nasir da su 'yan uwansa. Kafin a maida shi Jos, lokacin da yake can Maiduguri, da an kira shi wata maganar kuɗi ko buƙata zai ce a kira Munira. Idan ma wani abin ne za a yi, sai ya ce a tuntuɓi Munira kawai. Lokacin da aka dawo da shi Jos kuwa, dukkansu sun yi zaton zai zo ya ɗauki 'ya'yansa a hannun Iya ya tafi da su Jos ɗin, amma watanni 5 suka wuce bai tada maganar ba. Duk da dai ba abin da yaran suka rasa a wajen kakarsu, amma da daɗi a ce ko da Al'amin ne ya ɗauka a gabansa. Yana gama wayar Mobebi ta ce, "Waye ne?" "Aisha." "Waccar ta Kano ɗin?" Ya gyaɗa kai. "Me take so wai?" Bai amsa mata ba sai ya miƙe tsaye ya yi miƙa. Munira ta bi bayansa da kallo. Gaskiya zakinta namijin gaske ne. Yadda bayansa ya tafi V-shape take kallo tana tuno gamsuwar da ta samu a safiyar Lahadin yau da yake gida. Wucewa banɗaki ya yi, ita kuwa ta ja bargo ta rufe kanta. Bayan ni'imar da ta kwasa ai sai bacci. Yadda Allah ke lamarinsa sai shi, a inda kake tunanin babu sai kuma Allah ya nuna maka akwai ɗin. Hausawa suka ce dare ɗaya Allah kan yi bature, dare ɗaya Allah ya kawo mijin Aminatu, miji wanda yake ƙaunar irin aikin da take yi. Lecturer ne a ATBU, matarsa ta rasu yana da 'ya'ya uku. Sun haɗu a motar haya za ta je duba Hauwa'u a Bauchi da ta yi ɓari. Shi ma Abdulmalik ɗin ƙanwarsa da mijinta ya rasu a Azare ya je dubowa zai koma Bauchi. Daga 'yar hira da suka yi daga Azare zuwa Bauchi da za su rabu, aka yi musayar namba, shikenan soyayya ta ƙullu. Da farko dai Aminatu bata amince ba don Abdulmalik ya yi mata kama da irin masu tsatstsauran ra'ayi ɗin nan, sai daga baya ta fahimci ba haka yake ba. Matarsa da ta rasu ba tana aikin teaching kuma a gidansa ma ta yi karatun. Da ke a shirye yake, watanni 4 da haɗuwarsu ya turo magabatansa aka saka biki sati 6. Tun da aka haɗu a biki, 'yan uwan Nasir ke ta maganar canjin da ya yi tun da ya auri Munira. Lokacin da Anti Maimuna babbar yayarsu da Indo da Hadiza da Bintu da Mariya suka haɗu a ɗakin Iya ana zancen, Iya na kan sallaya tana jan carbi bata tanka musu ba. Gobe za a yi walima, jibi a ɗaura aure, amma Munira bata iso ba. Maganar kayan kicin ɗin da aka kawo suke suna mamakin yadda aka yi Nasir ya bai wa ɗan uwan Munira kwangilar kayan kicin ɗin maimakon Indo. "Wallahi na tabbata kuɗin da ya bayar sun fi kayan da aka aiko," Mariya ta faɗa tana jijjiga ‘yarta da ke ɗan kuka. "Ni fa ba wannan ba ma, wai kenan nufinsa Munira ba za ta riƙe su Zara a wajenta ba?" Indo ta yi tambayar. Hadiza ta ce, "To ai gara su zauna a wajen Iya, idan suka koma wajensu ta fara musguna musu fa." "Gaskiya bayan biki dole a zauna da baban Al'amin a tattauna," cewar Bintu. "Kuma wallahi sai da Iya ta ce bata yarda ba, muka ce muna so. Indo, wannan duk daga baya ne, mafita za a nema tun kafin tafiyar ta yi nisa," in ji Anti Maimuna da take shan kunu. "Iya, ba za ki ce komai ba?" Mariya ta faɗa tana kallon Iyan da ta miƙe tana naɗe sallaya. "Allah ya rufe asiri. To me za ta ce? Auren nan dai fin ƙarfi aka mata ba wai tana so ba. Gashi shekara guda kenan har an fara ganin abin da take gudu." Bikin Aminatu ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki, sai dai fa har ranar ɗaurin aure ba su ga mai kama da Munira a wajen biki ba. Ana gobe za a ɗaura aure da dare Nasir ya iso Azare, ganinsa shi ɗaya ya sa Iya ta tambayi ko lafiya, ya ce mata Munira ba za ta samu zuwa ba, mamanta ba lafiya ta tafi Kano, da ke iyayenta sun dawo Kano da zama. Iya ta ce Allah ya bata lafiya. Abinka da social media, a ranar bikin kuwa Hadiza ta ga hoton da Munira ta ɗaura a shafinta na Instagram inda take tallata sabon fim ɗin da kamfaninta zai fitar. Iya ciki ne fa da ita, ta kama hanya ta tafi aikin fim, amma ba za ta iya zuwa bikin ƙanwar mijinta ba. Ko hoton da ake nuna mata, Iya bata kalla ba ta ce um. Sai bayan biki da gida ya ɗan watse ranar Sunday da yamma 'yan uwan suka haɗa kansu suka shiga gidan Nasir suka same shi suka ce suna da magana da shi. Yana ma shirin zai shiga wajen Iya ya mata sallamar zai wuce Jos kenan. Baban Al'amin, yanzu a ce matarka ta zaɓi tafiya ɗaukar fim sama da zuwa bikin Aminatu? Dole ma ta tafi tunda bata ɗauke mu da muhimmanci ba. Me kike nufi? Anti Maimuna ke magana kuma yadda take magana ranta a ɓace yake. Ka san Allah, Munira bata isa ta watsar da zumuncin da ke tsakaninmu ba, ta ci gaba da amayar da abin da ke cikinta. Ni ba na son ƙananan maganganu, idan akwai abin da ta yi sai ku faɗa. Tunda ya faɗi haka suka kama baki, shikenan Munira ta shanye musu ɗan uwa.
Dama an ce soja zai iya karawa da kowa amma ban da mace. Ai gashi kuwa sojansu ya fara zama bawan mace. Mitin ɗin dai bata musu daɗi ba, sai ma aka watse rai a ɓace. Yadda aka yi biki aka gama lafiya babu Munira, haka har bayan biki bata zo ta gaishe su gajiyan biki ba. Kai ko kiran Iya bata yi ba. Haka suka zuba mata ido suna jiran ta haihu su mata rashin mutunci. Cikin ikon Allah kuwa a Disambar 2009 ta haihu. Nasir ne ya kira Iya ya sanar mata cewa Munira ta haifi ɗa namiji. Iya ta yi addu'a ta rufe bakinta. Zuba masa ido take ta ga iya gudun ruwansa. Tunda ya ce a Jos za a yi suna, Iya ta saka wa ranta ba za ta je ba. Duk ran da ya kawo Munira Azare ta ga jaririn. Kamar haɗin baki, su ma 'ya'yan nata mata. Haka suka haɗa baki suka ce babu wanda zai je suna. Idan yana ganin ba su da wani mutunci a idanunsa, za su nuna masa su ma sun san darajan kansu. A zahiri, Nasir ya so ya yi sunan a Azare, sai dai lokacin da aka yi haihuwan ya zo daidai da lokacin da aka ba shi muƙamin Mejo. Ga kuma Munira wacce CS aka mata, baya so su kama zirga-zirga tun bata gama warkewa ba daga Jos zuwa Azare. Duka wannan da ya yi wa Iya bayani da sauran 'yan uwansa za su fahimce shi, amma girman kai gani yake da ya faɗi cewa a Jos za a yi sunan ya tura musu kuɗin mota za su taso ne kawai su taho ba tare da ya musu bayanin komai ba. Shiru-shiru yana jiran tahowar Iya har ana gobe suna bata iso ba. Babu ma wacce ta zo sai Hauwa'u da ta taho daga Bauchi. Ya kira Iya yana tambayar ta ko ya turo mata direba ne ya zo ya taho da ita, ta ce masa kar ma ya ɓata lokacinsa. Ba za ta zo ba, ƙafarta na ciwo. Duk ran da mai jego ta zo Azare za ta ga jariri. Ya san fushi ta yi, don haka ya shiga ba ta haƙuri, amma ta ce masa ba za ta zo ba, haka ya haƙura ya bar ta. A bakin Hauwa'u yake jin wai ‘yan uwansa sun yi mitin wai ba za su zo sunan ba. Ya ɗauka barazana ne kawai, amma sai gashi har ranar suna banda Hauwa'u da Mariya babu wacce ta zo. Aminatu da ke Bauchi nan nan ma bata zo ba, kuma har mijinta ya kira ya faɗa masa haihuwar. ‘Yan uwa na nesa sun zo, don ‘ya'yan Baffa ne suka cika gidan nashi, ‘yan uwansa na jini ba su zo ba, abin ya ƙona masa rai. Ita kan Munira ko a jikinta, wanda suka zo ma daga ɓangaren Nasir, gani take sun zo sun cika mata gida. An yi bikin suna da bikin samun ƙarin matsayinsa daga captain zuwa major, amma waɗanda ya fi ƙauna a duniya sama da ‘ya'yansa ba su zo ba. Mariya ce ma ta taho da Al'amin, amma Zaharansa na wajen Iya ba a taho da ita ba. Yaro ya ci suna Ibrahim Khalil. Bayan hidimar sunan sai duk gwiwarsa ta sace da yadda ‘yan uwansa suka juya masa baya. Ba tare da ya nemi shawarar Munira ba, ya ce ta shirya su wuce Azare sati 2 bayan sunan. Haba my lion, tafiya ba shiri haka? Ƙarfe 7 na safe Sergeant zai wuce da mu, ya faɗa fuska a haɗe. Yau dai zakinta ya rikiɗa mata, dole ta bi shi a hankali. Ko da suka je Azare ɗin, sai wani shan ƙamshi take. Ko kaɗan ba ta so ta ba wa ‘yan uwansa fuskar da za su zo su raina ta. Ta riga ta karanci Nasir shi ne bangon gidan, wanda da shi kowa ya jingina. Idan ta yi sake, sai sun rushe shi da buƙatu da matsalolinsu. Lokacin da suka shiga gaishe da Iya, ta ji yana faɗin wai idan za su tafi za su tafi da Al'amin da Zahara. Munira ta wani kalle shi. Tana fama da nata jaririn yake so ya haɗa ta da renon wasu yaran daban? Iya ta yi shiru sai can kuma ta ce, ka bar min Zara a wajena. Hakan kuwa aka yi, da suka tashi tafiya, suka tafi da Al'amin aka bar wa Iya Zara. Masu sauraro, a daidai wannan lokaci nake sake tunatar da ku waɗanda ba su mana subscribe ba, don Allah su mana subscribe. Na gode. 2014 Gulak, Maɗagali. Ƙarfe 3 na rana, Kyauta ta shigo cikin gidansu da sallama. Yunifom ɗin makaranta ne a jikinta. Tun daga tsakar gida ta cire ɗan ƙaramin hijabin da ta sa ta lanƙaya shi a wayar shanyar da ke bakin ɗakinta. Kwatam, na'am baba. Bata shiga ɗakinta ba sai ta juya ta shiga ɗakin babanta. Sati ɗaya kenan yana kwance baya fita ko ina. Da zazzaɓi ya fara, abin kuma ya zo ya zame masa babban ciwo har baya iya tashi. Baba gani, ta tsuguna gaban gadonsa. Gobe zan je Mubi, su ɗan zai raka ni asibiti. Baba za ka iya zuwa kai kaɗai? Zan raka ka. Murmushi ne ya suɓuce masa, ‘yar tasa akwai ƙarfin zuciya. Wani lokaci yakan tambayi kansa anya ya yi adalci da ya zauna babu mace a gidan? A shekarun baya ya yi yunƙurin sake wani auren amma abubuwa ba su tafi yadda yake so ba, sai ya zo ya haƙura. Kar ki damu, zan iya tafiya ni kaɗai. Su ɗan yana jarrabawa ba zan iya cewa ya zo gida ba. Baba, Allah ni ma zan iya raka ka, ina da ƙarfi sosai. Na san kina da ƙarfi. Ki tsaya ki kula da kaka, kin ji? Kaka fa ya warke, jiya ma shi da kaka Lazarus haka suka zauna suka yi ta shan giya. Ba abin da yake sai shan giya yanzu. Ta yi maganar tana ɓata rai. Kyauta? Ni kam ka bari na bi ka, ta faɗa da shagwaɓa. Kar ki damu, ba zan jima ba zan dawo. Washe gari Kyauta da wani yaron maƙocinsu Joseph suka raka Baba tashar mota ya wuce Mubi. Siɗang yana karatu a nan Federal Polytechnic Mubi, yana ma ajin ƙarshe ne, HND 2. Da uniform ɗinsu dama suka fita, sai da motar su Baba ta tashi kafin suka juya suka wuce makaranta. Kyauta, kin yi assignment ɗin maths? Jiya ai da aka tashi kana ji Mirabel na kirana da mai kwalakwalan ido baka ce komai ba. Kyauta, ba haka ba ne, ai dama Mirabel budurwarka ce, sai ka je ta baka assignment ɗin ka kwafa. Ta tura baki ta yi gaba ta bar shi. Joseph ya bi bayanta yana ba ta haƙuri. A haka dai suka isa makarantar. Suna zuwa kuwa suka samu ana dukan makara. Joseph ya ba da hannunsa aka masa bulala. Ita kuwa Kyauta da aka zo kanta tsalle-tsalle ta fara tana ihu. Ƙarshe bulala biyu aka mata aka barta ta wuce maimakon bulala biyar. Dama duk makarantar an san Kyauta Kwatam Yahaya wajen tsoron bulala. Kyauta na da ƙoƙari sosai, tana da ƙwaƙwalwa. In dai aka yi karatu ta duba sau ɗaya to ya shiga kenan. Tun daga JSS 1 har zuwa JSS 3, sau ɗaya ta taɓa ɗaukan na biyu, duk sauran first position take ɗauka. Wannan ya sa wasu 'yan ajin su ke ɗan jin haushinta, musamman Mirabel da take ɗaukan na biyu a ajin nasu idan Kyauta ta ɗau na ɗaya. Lokacin da Kyauta ta dawo daga makaranta, sai ta samu Kaka Maidugu da abokansa a ƙofar gida suna shan giya. Ta gaishe su ta wuce ciki. Tun da Kaka Maidugu ya yi doguwar jinya ya tashi yake ikirarin ai tun da bai mutu ba a wancan lokacin, gara ya ƙaraci sauran rayuwarsa cikin jin daɗi. Gashi kuwa ya warke sarai kamar bai taɓa ciwo ba, sai ma wani ƙarfi da yake da shi. Idan ka cire ciwon ƙafa da yake fama da shi, Kaka Maidugu garau yake kamar wani ɗan shekara 40. Kwana 2 Baba bai dawo ba, ya bugo wayar maƙotansu akan a faɗa wa Kyauta da Kaka cewa an ba shi gado ne a can asibitin. Lokacin da aka ba wa Kyauta wayar da ya sake bugowa, kuka ta fashe da shi, tana cewa ya bar ta ta taho Mubi. Ya ce mata ta yi haƙuri, ya kusa dawowa. Wasa-wasa sai bayan kwana 5 aka sallamo Baba, da ke weekend ne tare da su ɗan suka dawo gida. Saura masa jarrabawa biyu ya ƙare jarrabawansa. Yadda Kyauta ta ga babanta ya rame fiye ma da kafin tafiyarsa asibitin, sai ta shiga damuwa. Har da yi wa su ɗan kuka akan me yasa baya ba wa Baba abinci a asibitin. Bata san baban ne baya iya cin abinci sosai ba. Ranar Sunday da yamma su ɗan ya koma Mubi. Kyauta ta ci gaba da kula da Baba. An ce zai sake komawa asibitin bayan wata ɗaya idan ya gama shan magungunan da aka bashi. Bayan sati 2 da dawowar Baba daga asibiti, jikin nasa ya sake tashi, aka kwantar da shi a clinic a nan Gulak. Ya yi kwana 2 ya dawo gida. Safiyar ranar da John Yahaya zai rasu, Kyauta ta tashi da mummunan mafarki, daga nan kuma ta ji ba ta son zuwa makaranta. Lokacin da ta kai wa babanta kunu, ya ga bata saka yunifom ba, sai yake tambayar ta me yasa ba za ta je makaranta ba. Ta ce masa kanta ke ciwo ba za ta je ba. Baba, ya jikin naka? Ta tambaye shi. Da sauƙi sosai. Siɗanga ya shigo ɗakin ya ce, Kyauta, ba za ki shirya ki tafi makaranta ba? Ba zan je ba. Ba za ki je ba kuma? Ba na ji Joseph ya ce kuna da test ɗin English yau da safe ba? Ba mu da shi, an fasa test ɗin, ta faɗa tana zumbura baki. Babanta ya yi murmushi ya ce, Kwatam, je ki shirya ki tafi makaranta. Baba, da gaske an fasa test ɗin fa? Joseph da ya ƙwalo sunanta yana ce mata ta fito sun makara kar su rasa test ya tona mata asiri. Kwatam, ki je ki shirya. Kyauta ta miƙe tana ƙananan maganganu ta fice. Baba ya ce mata Allah ya bada sa'a. Saboda fushi lokacin da ta shirya ko ɗakin bata shiga ta musu sallama ba, daga tsakar gida take ce musu ta tafi. Siɗange bi ta da tambayar ko tana da kuɗin tara, bata amsa masa ba, suka fita da ita da Joseph. Kusan ƙarfe 12:30 na rana suna ajin Mr. Matthias yana musu biology sai ga vice principal ya shigo ya kira sunan Kyauta Yahaya. Tana ji an ce ta ɗauko jakarta ta fito, jikinta ya shiga ɓari. Ta ɗauko jakanta ta bi bayansa. Mr. Haruna, malamin Islamic ɗinsu, aka ce ya kai ta gida a mashin ɗinsa. Sai tambayar me ya faru take, amma babu wanda ya bata amsa. Tunda suka kusa gidansu, da ta ga mutane na ta yin hanyar gidansu jikinta ya bata wani abu ya samu Baba. Mr. Haruna, wani abu ya samu babana ko? Ta tambaya tana tuno mafarkin da ta yi daren jiya. Mr. Haruna ya ce ta yi haƙuri sun kusa isa gida.
A cikin mafarkin da ta yi jiya, gani ta yi babanta ya zo yana faɗa mata wai zai yi tafiya, zai je ya dubo mamanta. Ya ce mata ta kula da kanta. Da ta riƙe hannunsa ta ce, "Baba, kar ka tafi." Sai ya mata murmushi ya ce, "Dole ne na tafi, Kyauta." Daga haka ta farka a mafarkin. Yadda mutane suka taru a ƙofar gidansu ya tabbatar mata ko baba ko kuma kaka, ɗaya daga cikinsu ya rasu. Tana sauka kuwa wasu mata suka yanyame ta suna kuka suna kiran Teacher John. "Baba!" Ta ƙwace ta shiga gidansu da gudu, tana ganin kaka zaune a ƙofar ɗakinsa. Ya yi tagumi, jajayen idanunsa sun kawo ruwa, ta tabbatar baba ne ya rasu. Ɗakin baba za ta shiga ta ji an riƙo ta. "Su ɗan ka sake ni, ina baba, ina baba?" Rungumar ta yayi yana faɗin, "Ki haƙuri, ka bari na ga baba." Tare suka shiga ɗakin inda aka shimfiɗa gawar baba a kan tabarma. An riga an masa wanka, an masa sutura. "Baba, baba, baba, ka tashi, ka tashi ka ji? Ni ce baba, Kwatamce, baba ka tashi." Ta ci gaba da sumbatu tana kuka. Da ƙyar su ɗanga ya fita da ita don addu'ar da ake jira ta dawo ta yi masa ma kasawa ta yi, sai kuka da ihu. Har aka fita da gawar John Yahaya, Kyauta bata daina kuka ba. A ƙofar gida aka masa jana'iza, aka wuce da shi maƙabarta. Kaka Maidugu na ƙofar ɗakinsa ya kasa motsawa. Mutuwar ɗansa ta girgiza shi. Ji yake ina ma shi ne ya mutu ba ɗansa Adarju ba. Har dare Kyauta bata fito daga ɗaki ba. Ta ma daina kukan, kallon masu zuwa gaishe ta kawai take. Har aka yi gaisuwan uku aka watse, Kyauta ba ta magana sai dai ido. ‘Yan uwan mamanta sun so su tafi da ita, amma ta ƙi. Yayar babanta ma, Anti Mata, ta nemi Kyauta ta bi ta, amma ta ce babu inda za ta je. Makaranta kam ajiye shi gefe ta yi ta koma zaman gida, ba abin da take sai kuka da bacci. Yayanta Siɗanga ya yi rarrashi, ya yi faɗan, amma Kyauta ta ƙi komawa makaranta. Sati 3 da rasuwan babanta aka fara exams ɗin second term a makarantarsu. Da fushi da kuka ta tafi makarantar don ta rubuta jarrabawar bayan Siɗanga ya kora ta. Sai gashi a washe gari aka ba da sanarwar an rufe makarantu saboda hare-haren 'yan Boko Haram da kuma sace ɗalibai da suka yi. Wannan ya sa Kyauta ta koma zaman gida. Har yanzu dai bata gama farfaɗowa daga mutuwar babanta ba.